Tofa turkashi. A ƙarshe dai shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya tura muhimmin saƙo zuwa ga al'ummar Afirka. Saƙon Ibrahim Traore zuwa ga 'yan Afirka cikin harshen Turanci, amma dai ma iya kawo muku fassarar bayanan nasa kamar yadda za ku ji daki-daki dalla-dalla. Kaftin Ibrahim Traore dai ya ce zuwa ga al'ummar ƙasashen Afirka, a duk inda kuke rayuwa a duniya da matasan jarumanmu na Afirka, wannan saƙon naku ne. Kar ku taɓa yarda da cewa Afirka matalauta ne, Afirka ba matalauta ba ne, mun fi kowa arziki a duniya. Muna da gwal, muna da diamond da man fetur, muna da ƙasa mai yalwa da tsabtataccen ruwan sha, muna da hasken rana a kulle yaumin, amma mun fi kowa shan wahala. 'Ya'yanmu na zama da yunwa, matasanmu na ficewa ƙasashen waje neman aiki da tsira da mutunci. Muna da ƙasashe mabambanta guda 54 a Afirka da shugabannin ƙasa 54. Muna da gwamnatoci guda 54. Na rantse da Allah, idan mun haɗe kanmu babu wani ƙarfi da ya isa ya tsaida mu a duniya, cewar Kaftin Ibrahim Traore. Ya ku 'yan uwana maza da mata 'yan Afirka, ku sani 'yanci ba tuta da rera waƙa ba ne ko taken ƙasa ba. 'Yanci shine mu riƙa gina titunanmu da kanmu, mu riƙa juya dukiyoyin ƙasashenmu da kanmu, gina gobenmu da tarihinmu da kanmu. An ɗau tsawon lokaci wasu na gina kansu da dukiyarmu, suna zuba man fetur a motocinsu, suna yin alawoyi kala-kala da bishiyoyinmu na koko. Ya ku matasan Afirka, ku sani ba ku ne goben kawai ba, ku ne yau ɗinmu, ku ne ƙarfinmu, ku ne muryarmu, ku ne ƙarfin gwiwarmu da Afirka ke buƙata. Ku tashi a tsaye da iliminku da soyayyarku da Afirka. Ku daina jin kunyar cewa ku 'yan Afirka ne, ku yi alfahari da kasantuwarku 'yan Afirka. Ku tashi ku kare hakkinku, ku ƙwato hakkinku, cewar Kaftin Ibrahim Traore. Ya ci gaba da cewa gare ku shugabannin Afirka, ku sani ni kaɗai zan iya yin wani abu ne kawai, amma in mun haɗu gaba ɗaya za mu iya canza komai, za mu gina al'ummarmu. Ku zo mu samar da mafita da haɗin kai daga wanda suke amfani da matsalolinmu domin ci gabansu. Ga 'yan kasuwarmu, masu kuɗinmu da masu zuba hannun jari, musamman ma masu rayuwa a ƙasashen ƙetare, ku dawo gida ku gina kamfanoni, ku gina kamfanoni, ku gina gida, ku samar da aikin yi a gida, ku so gida. Ba wai wani ya dinga karɓar kuɗaɗe yana fita waje ba yana yin abin da ya ga dama. 'Yan uwa da kuke rayuwa a waje, kun gina gidaje masu kyau a ƙasashen waje, kuna gina musu tattalin arzikinsu ne. Ku saurare ni da kyau, Afirka ba mataccen guri ba ne, ba makabarta ba ne, guri ne rayayye na rayuwa. Ku zuba hannayen jari, ku zuba hannayen jarinku a Afirka, ku siya daga manomanmu, ku daina neman taimako, ku zo mu taimaki kanmu daga ko'ina, mu zo mu harhaɗu. A rarrabe ba mu da ƙarfi idan muka rarrabu da ƙarfi, in mun haɗe ne muke da ƙarfi. Amma dai wanda ya isa ya babu wanda ya isa ya tunkare mu idan mun haɗe kanmu. Afirka ba ma buƙatar ƙwaƙwalwar wasu da tunanin wasu, ba ma buƙatar dabarar wasu, ba ma buƙatar wani ya ƙarfafa mu. Kaɗai haɗin kanmu muke buƙata, ba magana a baki muke buƙata ba, aiki a aikace muke buƙata. Mu koyar da kanmu, mu kare kanmu, mu so junanmu. Ni ba ƙwararre ba ne, ni ba annabi ba ne, ni mutum ne da na zaɓi ƙin amincewa da ganin al'ummata suna shan wahala, a ne musu kisan mummuƙe. Idan za ku gwada kashe ni don na faɗi gaskiya, to ku gwada, amma ita gaskiya ba ta mutuwa. Idan za ku gwada kashe ni don na faɗi gaskiya, to ku gwada, amma ita gaskiya ba ta mutuwa, cewar Kaftin Ibrahim Traore. Ba na jin mutuwa, amma ina ji wa ganin 'yan Afirka na bacci ga wasu mutanen.
Na ta gina daulolinsu da ganimar ƙasashen Afirka. Duniya ta sani cewa Afirka ta yi rauni, amma fa mun farka, babu roƙo babu rance, za mu yi gini na hannayenmu, za mu yi gini da hannayenmu da zuciyoyinmu da rayukanmu. Tafiyar na da tsayi, amma fa lokacin yayi. Allah ka taimaki al'ummarmu baki ɗaya, cewar Kaftin Ibrahim Traore. Masu sauraro, wannan shine dai kaɗan daga cikin saƙon da muke ɗauke da shi wanda Kaftin Ibrahim Traore yake tura wa al'ummar ƙasashen Afirka kamar yadda dai kuka saurara. To muna kira ga al'umma da mu ci gaba da dafa wannan tafiya, musamman ma tafiya ta gwamnatocin CNSP ko mu ce gwamnatocin AES, Nijar, Mali, Burkina, domin wannan tafiya ce ta neman 'yancin kai, tafiya ce ta tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, tafiya ce ta nuna tabbas ƙasashen Afirka za mu iya farkawa domin mu gina kanmu, mu gina gobenmu, mu gina al'ummarmu. Hakika wannan bayanai na Kaftin Ibrahim Traore bayanai ne masu ratsa zuciya, masu tada kuzari, wanda al'ummar ƙasashen Afirka ya kamata mu farka mu gane cewar Turawan mulkin mallaka na amfani da mu ne domin azurta kansu. Haka zalika shugabanninmu suna ba su dama ne domin tafiya da arzikinmu da kwashe arzikinmu da ta'annaci da arzikinmu da barinmu da yunwa da fatara da kuma rashin ilimi wanda al'ummar ƙasashen Afirka muke fama da ita. Hakika Kaftin Ibrahim Traore dai kamar yadda muka saurara ya bayyana wa al'umma irin tarin dukiyar da ƙasashen Afirka ta mallaka, amma dai ana ɗebe dukiyoyin namu ana amfani da su ta hanyar da bai dace ba. Ya yi kira ga al'ummar ƙasashen Afirka baki ɗaya da shugabannin Afirka baki ɗaya da a zo a haɗa hannu guda domin ciyar da ƙasashen Afirka, kamar yadda ya bayyana a cikin wata tattaunawa dai da muka tsakuro muku, wanda ya tura wani muhimmin saƙo zuwa ga al'ummar ƙasashen Afirka. To Allah ka ba mu ikon ganewa, ka kuma farkar da mu mu farka, ka kuma ci gaba da haɗa mu da shugabanni irin su Kaftin Ibrahim Traore, Janar Assimi Goita da kuma shugaba jagora uban tafiya, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Ya hayya mu, Allah ka ƙara tsare waɗannan gwamnatoci, ka kuma kare su da karewarka, ka kare su da ka dukkan wani sharri da makircin masu makirci. Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen saƙon nan dai da Kaftin Ibrahim Traore ya turo zuwa ga al'umma. Mata fatan dai mun ɗauka kuma mun faɗa ku. Allah ka tsare mu, ka ƙara tsare mu. Wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.